أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Asabar, wadda ta yi daidai da 15 ga watan shine wadda ta yi daidai da 15 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a suratu Ali Imrana. Za mu tashi aya ta 187, wa iz ahazallahu misaqal ladina utul kitaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Na'am. Na'am. Na'am.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iz ahazallahu misaqal ladzina utul kitaba, tuna yayin da lokacin da Allah ya riƙe alƙawali ga waɗanda an ka baiwa littahi. Ma'ana Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tuna lokacin da mun ka riƙe alƙawali ga waɗanda an ka baiwa littahi. Menene alƙawalin? Latubayyinunnahu lin-nasi, cewa tabbas lalle ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kakku ɓoye shi. Lokacin da an karki wannan alƙawali da su cewa su bayyana, su yi bayani, kada su ɓoye, fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka jefa shi bayan bayan su. Nan ana magana cewa mutanen da an ka sanar suwa ilimi, an yi alƙawali cewa su sanar da ilimin nan, su yi bayani, su yi aiki da abin da sun ka yi bayani. Fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sun ka jefa shi bayan bayan su. Washtarau bihi samanan qalilan, suka yi canji da shi, ma'ana suka yi canji da shi da ƴan kuɗi ƴan kaɗan, suka sayar da wannan aka ba su ƴar dukiya ƴar kaɗan. Wa bisa ma yashtaruna, tir da abin da sun ka yi hurhure, ma'ana abin da sun ka saye sun ka ba da wanda sun ka ba su an ka ba su wanda shi a abin banza, to yayi muni, tir da shi. Sai Allah ya ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima atau, kada ka yi tsammanin mutanen da suke farin ciki da abin da sun ka aikata, wa yuhibbuna, kuma suna son an yi humadu bima lam yaf'alu, a gode musu ga abin da ba su aikata ba, har suna neman a gode musu ga abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi, kada ka yi tsammanin cewa su masu tsira ne daga azaba, kada ka yi tsammanin cewa za su tsira. Walahum azabun alim, Allah ya ce suna da wata irin azaba mai radadi. Dangane da wannan ayoyi sai mala ya ce al-misaqu huwa al-ahadu as-saqilul mu'akkad. Abinda ake nuhi da almisaq da Allah ce wa iz ahadallahu misaqal ladzina utul kitab, to almisaqu ɗin nan huwa al-ahadu saqilul mu'akkad, shine alƙawali mai nauyi wanda an kai ta akidi ne, an ka ƙarfafa shi. Wa hadzal misaqu ahazahu Allah ta'ala ala kulli man adahu kutuba. Wannan alƙawali ahazahu Allah ta'ala ala kulli man adahu Allahu kutuba, Allah ya riƙe shi ga duk wanda an ka ba littafai, Allah ya riƙe shi, ya riƙe wannan alƙawali da shi. Wa allamahu ilma, kuma Allah ya sanar da shi ilimi. Ma'ana wannan alƙawali duk wani al'ibra bi umumin lafzi la bi hususis sabab. Allah ya riƙe wannan alƙawali ga duk wanda an ka ba littafai da wanda an ka sanar suwa ilimi. Wanda duk an ka sanar suwa ilimi, Allah ya riƙe wannan alƙawali gare shi. An yubayyana lin nasi ma yahtajuna ilaihi, cewa su bayyana ma mutane abin da duk mutane suke da buƙata da shi, mimma shine mimma allamahu Allah, daga cikin abin da Allah ya sanar da mutum.
Kowa Allah ya sanar da kai ilimi, to kamar kai ma Allah ya alƙawali da kai cewa ka sanar da ilimin nan da Allah ya sanar ka. Duk wani abu da mutane suke buƙata, maganar tauhidi, maganar aqida, maganar mu'amala, duk wani abu da ka sani kada ka ɓoye. Ma'ana shine malam yake cewa ma ya hatajuna ilaihi mimma allamahu Allah wala yaktumuhu zalika, kai ya ɓoye musu wannan, ma'ana kai ya ɓoye ma al'umma ce wannan. Wa yabkhalu alaihim bihi, yayi rowa gare su da wannan ilimin, kai ya yadda yayi wannan. Hususan iza sa'aluhu, balle ma in sun ka tambaye shi. A samu malami a yi mai tambaya, a karamakallahu, muna da tambaya, me hukuncin kaza? Kuma yana da ilimi game da tambayan nan, yayi ta kwana-kwana, yayi ta ruha-ruha. Misali a ce, a karamakallahu, wani bawan Allah na ya ci haramun har ya gaji, ya saci dukiyar ƙasa, amma yanzu kuma yayi da na sani, don haka yana son ya gina masallatayya, ya gina makarantun ne, ya taimaki mutane, me hukunci? Ce eh, to amma ana dibin masalih, ga maslaha a faɗa mai eh, yayi masallatayya, yayi abin nan, wannan Allah zai bashi lada aiki ne, sannan kuma can zai biya. A'a, ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah mai tsarki na baya karɓa abu sai mai tsarki. Don haka duk wani abu da mutane suke da buƙata a sanar da su. Me buƙata shine duk abin da manzon Allah ya sanar su, wato ka'ida na a sanar da mutane, don na manzon Allah shi daidai, wanda ba na manzon Allah ba shi a kuskure. Wala yaktumuhum, kai ya koye musu wannan. Wa yabkhalu alaihim, shi rowa gare su, bihi, da wannan ilimin, khususan idza sa'aluhu, ballantana ma in sun ka tambaye shi, ma'ana keɓanci ma in sun ka tambaye shi. Aw waqa ma yujibu zalika, ko abin da ke wajabtar da wannan ya abku, ka isku wata matsala ta faru, kana da ilimi game da kaza, amma don gudun kasuwa ne su ga lehinka ko kai bakin jini, sai ka ce a wannan maganar ba za a yi ta da ni ba, a dai nemi wani. A'a, fa inna kulla man indahu ilmun, duk wanda adda ilimi wuri ne, yajibu alaihi fi tilkal hali an yubayyinahu, ya zama wajibi gare shi a cikin wannan hali ya bayyana, yayi bayani filla filla, ko da mutane za su ƙi shi. Shine wayudahul haqqa min al-batili, wayudahul haqqa, ya bayyanar da gaskiya, min al-batil, daga ƙarya. Yace abu kaza da kaza ƙarya ta, abu kaza da kaza shi a gaskiya, abu kaza da kaza shi a sunna, abu kaza da kaza shi a bid'a. Ko da sarakuna za su ga laihi ne, ko da manyan mutane za su ga laihi ne, ko da talakawa za su ga laihi ne, a'a, ya bayyanar da shine wayudahul haqqa min al-batil, ya bayyanar da gaskiya akan ƙarya. Fa ammal muwaffaquna, waɗanda Allah ya wa muwafaqa, fa qamu bi hadha atammal qiyam, sai suka tsayu da wannan aiki mafi cikar tsayuwa. Duk wanda Allah ya wa muwafaqa, to ba zai ji tsoron zargin wani mai zargi ba wurin bayyanar da gaskiya. Don haka fa ammal muwaffaquna, waɗanda Allah ya wa muwafaqa, fa qamu bi hadha atammal qiyam, sun tsayu da wannan aiki mafi girman tsayuwa. Wa allamun nasa mimma allamahumullah ibtiga'a mardati rabbihim, suka sanar da mutane daga cikin abin da Allah ya sanar da su don neman yardar Ubangiji. Ma'ana sun yi na ba don a ba musu ba, sun yi ba don wani ya ga hikimar su ba, sun yi ne don neman yardar Allah. Wa shafaqatin alal khalqi, da kuma tausayin da suke yi ga talikai. In ba a faɗa ma mutane gaskiya ba, ba a tausaya musu ba. Babban abin da zaka wa al'umma ka tausaya musu shine ka faɗa musu gaskiya, domin kai matsayin mai ba da magani hake. To ba za ka ce sai ka samu magani mai zaƙi za ka ba mutane ba, a'a, da mai ɗacin da mai barcin da mai kowane iri basuwa akai. Kuma matsayinka ga waɗanda kake kira, matsayin likita kake da marar lahiya. Don Allah, likita mai hankali yana zuwa wa marar lahiya allura, marar lahiya ya buga ya ce sai ya rama? A'a, za ka yi ƙoƙari ne kai abin da kake so dai ya za a yi su samu lafiya. Me lafiyar al'umma? Shine su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me rashin lafiyar su? Shine su kauce ma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine mala ya ce wa shafaqatan alaihim, shine wa shafaqatin alal halqi, da yin waton ya zama suna tausayi ga halittu, wa haufan min ismil kitman, da jin tsoro na laifin zunubi na ɓoye ilimi. Ma'ana akwai wa'idi da Allah ya ga duk wanda ya ɓoye ilimi. Wa ammal ladzina utul kitaba min al Yahudi wan nasara, amma waɗanda aka baiwa littafi daga cikin Yahudawa da Nasara, wa man shabahum, da waɗanda sun kai kama da su, fa nabazu hadhihi al Uhud, wato fa nabazu hadhihi al uhuda, sun ka jefa wannan alƙawali, wal mawasiq, da waɗannan alƙawulla, wara zuhurihim, bayan bayan su sun kai jiha da su, falam ya'ba'u biha, basu ma kula da wannan alƙawalin ba, kawai sun yi jiha da shi, su suna ganin ba komai na ba. Fakatamul haqqa, suka ɓoye gaskiya, wa azharul batila, suka bayyana. La yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu Allah fi kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Sannan yayi kyamai ya koma zuwa ga kafirci bayan Allah ya tsamo shi, kamar yadda yake jin tsoron a ɗauke shi a wurga shi a cikin wuta. Ma'ana da kana bid'a, kana gargajiya, yanzu Allah ya dawo da kai Ahlus sunna wal jama'a, to ka ji cewa da ka koma gargajiya gara ka mutu, ya yi sauƙi gare ka. Irin waɗannan hadisan duk suna nuna mi Ka so, ku so juna, ku so. In ba ku son juna fa akwai matsala. Dole sai kun yi soyayya, kuma soyayyar nan ta don Allah. Yana can shi ma hadisi ne sahihi, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah ya rantsuwa ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum." Manzon Allah rantsuwa, manzon Allah ko bai rantsuwa ba mu'minai za su yadda, amma saboda annabi ya ƙara ƙarfafa abin cikin zukatan mu'minai ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannu nai, la tadkhulul jannata, ba za ku taba shiga aljanna ba, hatta tu'minu, sai kun yi imani." Ashe ba a shiga aljanna sai da imani. Sai manzo Allah ya ce: "Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku taba imani ba sai kun so juna." Kuna aqida guda, kuna sallah masallaci guda, amma kana jin wane ya kamata a ce yanzu ya samu matsala, ya kamata wane a ce yana gidan yari, ya kamata a ce yau akwai waɗanda wallahi aqida ku guda da su, amma yau in an ka ce ka mutu, hitowa ɗaya abba su iya yi su yi walima, amma sai sun kwana suna horin ciki. Don Allah, wannan aqidar da manzo Allah ya bar sahabbai akan ta ne? Don haka manzo Allah ya ce: "Wala tu'minu hatta tahabu, ba za ku taba zama masu imani ba sai kun so juna." Sai manzo Allah ce: "Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, ba ku so in sanar da ku akan wani abu wanda in kun aikata shi za ku so juna?" Kamar sun ce: "Manzo Allah, sanar da mu." Sai manzo Allah ce: "Afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Ya gamu da kai ya kauda huska, missa wai kuna da sabanin fahimta, ku kun ce kaza, su sun ce kaza, kai sallama ya komai mai sallama, tarbo shi can, kama hannu ne, assalamu alaikum. Afshu salama bainakum, ku watsa sallama, umurni na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe sai in ruhe muna da asar ingantacce na Abu Idris al-Haulani. Kuna fahimta? Wanda Imam Malik bin Anas ya fitar da shi a cikin Muwatta. Abu Idris al-Haulani ya ce wata rana na shiga masallacin Dimash, Syria ta yanzu, babban masallacin su. Yace ne isku wani matashin yaro, wani yaro ƙarami matashi, yana da wushirya, saurayi. Ni isku an kewaye shi, duk inda an kai saɓani sai a koma zuwa gare shi. Ma'ana duk waɗanda sun kai saɓani sai a koma a tambaye shi, akara maka Allahu, mi zaka ce? Da ya faɗi magana sai a karkata ga ra'ayi ne. Yaro na fa, ba tsoho ba balle a ce a dattijo na. Ni tambaya, wane ne wannan? Abu Idris ya ce ko da ni tambaya sai an ka ce min Mu'azu dan Jabal na. Da an ka faɗa min Mu'azu dan Jabal na, ya ce gobe sai ni yi sabko. Ko da ni zo masallacin ni isko ya rige ni yin sabko tun da sahe, saboda tawadi'u na sahabban manzon Allah. Shi ba kwanci ne yake cikin gida ba a yi ta jira ne ana faɗin mallam bai hito ba, aikawa kira ne. Ni isko shi yana sallah, ni bari sai da ya sallame sallah. Bayan ya sallame sallah, ni kewayo ta gaba gare shi, ni yi mai sallama, ni ce mai ina son ka saboda Allah. Yace saboda Allah kaka so na? Nace saboda Allah ne ka son ka. Yace fajabazani bi habwati rida'i, ya hizgo ni ta gehen rida'i na, wai ya jawo ni. Kuna fahimta me ya faru lokacin da ya jawo ka? Yake cewa abshir fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Yace kai bushara, ina yi ma bushara, da kunne na ni ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗauka yana cewa wajabat mahabbati lil mutakhabina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabazilina fiyya. Mu'azu dan Jabal ya ce ma Abu Idris al-Haulani, ya ce i bushara, da kunne na ni ji manzon Allah yana cewa Allah da kai ne ya ce wajabat mahabbati, soyayya ta, ƙauna ta ta wajaba gawa lil mutahabina fiya, ga waɗanda suke son juna saboda ni. Kana son wani don Allah kaka so ne, ba don fatin siyasa ba, ba don dan taimakon da yaka baka ba. Soyayyar ka da shi ta don Allah ce, shi ne wajaban mahabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya, waɗanda suke zama saboda ni. Haɗuwar su ba mitin din siyasa na suka yi ba, ba mitin na suka yi a kulla masu wani da wani shari a kai su gidan yari ba. Haɗuwar su haɗuwa ta sauraron tafsiri, haɗuwa ta sauraron karatun alqur'ani, haɗuwa ta sauraron wata matsala da ta shahi addini. Shine wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya, masu ziyartar juna saboda ni. Ka tashi takanas ta Kano ka kai ma wani dan uwanka ziyara ahli sunna. Yanzu fa ahli sunna na nan, kun san ko su suka kai ma ziyara? Yan bid'a ba. In ma an kai bako yana son ya kai ma ahli sunna ziyara, sai a ce musu a'a, a ce a ku kai mai ziyara, ai shi daban na, ai bai son kowa, bai shiri da kowa, bai ma yarda akwai sarkin musulmi ba, bai yarda da shugabanni, a soke. Ba haka suke yi ba? Ba haka sun kai cewa wani malami ƙarya ba, sun ka ce mahaukaci na, kuma mahaukaci tuburan. Don Allah akwai matsala ko ba mu? An ce ma mutum mahaukaci na tuburan, don Allah kana kai mai ziyara? Nesa in ma ka gane yana batu ya baka hannu ba, ina ya zaka yi? To haka suka tabi suna wa bayan Allah ƙarya, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗi waɗanda suke kai ziyara saboda Allah. Ga ka kai ahli sunna, amma a hana a kai ma ziyara, amma a nuna ɗan bid'a ɗan Allah na ko ina, wanda aqida ta duk wanda adda aqida Allah na sama kafiri na, su ce mu mallamin nan ahli sunna yazo ya kai mai ziyara. Ga ahli sunna aqida guda, amma ba a kai mai ziyara saboda wata guba ta hasada da a cikin zuciyarsu. Allah ya tsare mu da irin wannan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Allah ya ce wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya, Masu kyauta saboda ni, kyautar da sun ka basuwa don Allah sun ka basuwa, ba don wani fatin siyasa ba, ba don wata manufa ba. Muna roƙon Allah ya gyara imanin mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya zaunar da ita lahiya. Kwamiti na wannan masallacin, ko in ce kwamiti na makarantar Malam Musa Ayuba Lukuwa, sun umurce ni cewa in sanar da ku kamar yadda suka saba kowace shekara a daidai irin wannan lokaci suna da kwamiti na marayu da ake tallafa ma. Ya kamata ka sani cewa kai ma wata rana ɗanka marayi na. Kamar yadda kai ka ga marayu da dama, to haka wata rana kai ma ƴaƴanka za su zama marayu. To akwai kwamiti da duk shekara ana ƙoƙari a samu abin da an kawa marayun nan sutura da abinci wanda za su hito su ma su hito daidai da ɗiyan waɗanda ba marayu ba. Don haka nake kira ga kaina da sauran ƴan uwa, duk wanda ya niyyar taimakawa da wannan ranar, an buɗe ƙofa buɗe. Kwamiti yana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Mai Adashe, ko kuma ta hannun Malam Mustapha sakatare, ko hannun Malam Yunusa. Waɗannan 'yan kwamitin kowa kana iya kira ne ka bayar da sako. In kuma ka zo da saƙon masallaci sai ka basuwa, ƙofa buɗe take. Wanda adda dama yana iya ba da atanhwa ko shadda ko yadi ko abinci ko kuɗi, ƙofa buɗe take. Muna roƙon Allah duk wanda ya taimaka Allah ya taimaka mai. Hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mumini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin ranar alkiyama. Yadda kake son ranar sallah ɗanka ya sawo sutura ya hito yana mai annashawa, haka ya kamata kai gurin duk ɗan wani maraye ya zama cikin wannan farin cikin, kai ma Allah zai sama farin ciki. Allah ya ba mu ikon taimakawa. Karamakallah, akwai wani abu? Ta.
Mai wannan tambayar take ce, assalamu alaikum malam. Ta ce tana zuwa makarantar form 1.
Na'am.
Ana ba su alƙur'ani wanda ake yin karatu da shi.
Na'am.
Ko yaushe.
Na'am.
To kuma ana bari a ce da shi gida.
Na'am.
Alƙur'ani.
Na'am.
Sai dai bayan an gama karatu a mai suwa.
Na'am.
Shin yana halatta ta riƙe wannan alƙur'ani zuwa islamiyya da shi?
Wannan yana tambaya, wannan boyar Allah tana tambaya, an raba musu Qur'ani, ana zuwa da shi famam ana karatu, sai dai ana komawa da shi gida. Shin wannan Qur'anin yana halatta ta ɗauke ta kama zuwa Islamiyya da shi? Sosai ya halatta, don wanda ya Oh, tana magana ta ɗauke ke shi da makarantar? A in tana magana ta
Aka ba su in an gama
Ya danganta a ƙa'ida ta waƙafi. Kana iya yin waƙafin wannan littafin ka ce kayi waƙafi ne a masallacin nan. To a ƙa'ida in kai waƙafi ne a masallacin nan ko ba a ɗauka te a tayi da shi wani wuri, ma'ana ka ba sai wannan wurin aje a karanta. Amma abin da ni sani, duk wanda ya ɗauki ƙur'anayya ya kai makaranta ko masallaci, ba yana nuhin duk wanda zai karantawa bakin masallacin zai karantawa ba. Ma'ana an kai su ne a matsayin sadaka. In dai har an yadda a hita da su, to an san ko ƙa'ida in ana hita da su ba a dawowa da wasu. In za a kange su ne masallacin ko makarantar, to za a ba da dama cewa ga ƙur'anayya nan, duk wanda ya zo ya duba, wanda ya tashi ya aje. Amma mafi yawa in an ba da dama kana iya hita da shi, to kamar an bashe shi sadaka. Amma abin da ya shi shine saboda ka'ida da manzon Allah ya basuwa, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Saboda haka ina baki shawara, wannan Qur'anin makarantar Form 1 ya kamata ki bar mata wannan Qur'anin, tunda can an ka ba sai kuma ana komawa da shi, to in ki koma ki aje, sai ki yi ƙoƙari ki sai naki. Wannan shine shawara mafi inganci, saboda ka'ida na hita daga saɓani. Amma waƙafi kana iya ba da gida ka ce kayi waƙafin gidan nan, duk wanda zai karanta Arabic dan Fodiyo a bashi gidan nan ya zauna, to ba a ba ko mai Islamic, ko wanda zai karanta Islamic bai zaunawa gidan nan. Kun ga ai duk taimakon addini na, amma suwa kawwa wakafin abin masu karanta Arabic. To wannan ka'ida ta kuma malamai sun sallama ma wannan ka'ida. Don haka in an ba da Qur'anai ya cewa masallaci kaza, to bai halatta ka ɗaukai ka maishe shi gidanka, don Qur'anin ba naka na ba, ba sai an kai da nuhin in ka karanta ka aje, wani shi ma in ya zo ya karanta. Kila in ka kai shi gidanka, ƙarshe abin da Bahaushe kai za kai mina na ka aje shi sai yayi kura, sai radda an ka baka takardar kora aiki sai ka ɗauko. Allah kana gani, a Allah yana gani, amma babu abin da zai yi ma. Ka tuna Allah lokacin da kana cikin yalwa, ya tuna ka lokacin mi? Lokacin tsanani. Akwai wani?
Babu tambaya insha Allah.
To, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sai dai